Wannan shiri na zuwa a daidai lokacin da ake ganin akwai buƙatar kyautata sha'anin koyo da koyarwa a Najeriya, musamman yankin arewaci, wanda ke fama da matsaloli, ciki har da yaran da ba sa zuwa makaranta. Karibullah Abdulhamid da Madubi ya haɗa mana rahoto.
A kashin farko na wannan shirin tallafin karatu na gidauniyar attajirin na Afirka Dangote da aka A nashi ɓangaren, attajirin nahiyar ta Afirka Aliko Dangote da ya ɗauki nauyin wannan shiri ya ce wannan shiri zai shafi dukkanin ƙananan hukumomin Najeriya.
Local government da take Najeriya guda 774, ko ina za mu ɗauki 'yan makaranta. In ya kai kamar matsayi na shekara 4, zai zama da cewa a kowane lokaci muna da akalla miliyan, a wannan shekara 10 za mu sa mutane miliyan 1,355,000. Akwai 'yan mata da yake su 20,000 ne. Waɗannan masu 20,000 daga secondary 1 shine har su gama university.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima da ya jagoranci kaddamar da wannan shirin tallafin karatu ya ce Aliko Dangote wani ginshiki ne.
Wannan ya sa na ce ba na tsoro a rawaito abin da na faɗa a ko'ina. Aliko wani ginshiki ne da ya dace a kare da tallata shi saboda ci gaban wannan ƙasa. Na yi matuƙar farin ciki, na ji kamar na yi kuka, kai, na zubar da hawaye lokacin da nake zaune a can.
Wasu fitattun 'yan Najeriya da suka halarci kaddamar da wannan shiri sun hada da gwamnonin jihohi daban-daban da kuma babban ɗan kasuwar nan Abdulsamad Rabi'u mai kamfanin BUA da sarakunan gargajiya da dama. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Lagos, RFI Hausa.
To yayin wani taro da suka gudanar a Abuja fadar gwamnatin Najeriya, ministocin wajen ƙasashen ƙungiyar ECOWAS sun jaddada aniyar ci gaba da zama tsintsiya guda maɗauri guda wajen kare dimokuraɗiyya da mutuncin juna a duk sanda wata barazana ta kunno kai, musamman kamar yadda aka gani a yunkurin juyin mulkin da aka yi can a ƙasar Benin. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ba da umarnin janye sojoji daga wuraren binciken ababen hawan da ke titina domin komawa yaƙi da 'yan ta'adda a dazuka. Musa ya ce 'yan ta'adda za su maye, wato 'yan sanda za su maye gurbinsu wajen samar da tsaro a kan hanyoyin Najeriya. Domin jin tasirin wannan umarni mun ji ta bakin tsohon kwamishinan 'yan sanda Muhammad Indabawa mai ritaya, ga kuma tsokacinsa.
Ai dama haka ya kamata tun farko ma, saboda dama internal security 100% na ɗan sanda ne dama. To amma tun da sun gaza ne saboda ba training ba kuma yawa, yasa sojoji suka shigo. Amma dama ake soja is to protect our national outside ne, ba aikin suke dama. Tun da shugaban kasa ba doka a janye yan sanda daga wajen manyan mutane, yanzu za a samu wata kila ce yan sanda, sai dai ba wai kawai an damu da aikin ba. A ba su kayan aiki, motoci da patrol din da mai da mai kuma da sauran hakkinsu da ya kamata a ba su. Ba za ka je ka aje mutum a daji sati sati baka ba shi ko ba, to kuma kaga akwai matsala. Shi za su fara wannan karɓar karɓar da ba a so.
Wato ko an dawo da su, in ba inganta rayuwarsu wajen samar musu da kayayyakin aiki da kuma kuɗin da zai taimaka musu ba, ba za su iya samun nasara ba.
A zai wahala ƙwarai da sai ka san kwanan baya shi kansa aijin ma ya ce an rushe ma road block gaba na police. Ai saboda wannan karɓar karɓar da suke yi ba kyau ba daɗi. To amma an kawo mutum hakkin su, to duk abin da ya kuma ka iya hukunta shi hukuncin da ya dace da shi. Bai kamata su wannan karɓar karɓar mu ₦10, ₦20 a wajen direbobi da mai da mai. To in dai ka ba su kayan aikin su kuma ka ba su hakkin su, na tabbata za su yi abin da ya kamata.
Kalaman tsohon kwamishinan 'yan sanda Muhammad Indabawa. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Benin Olusegun Ajadi Bakari ya ce akwai sojojin Najeriya da na Africos 200 a ƙasar waɗanda aka kai don tallafa gwamnatin farar hula da sojoji suka yi yunkurin kifarwa a ƙarshen mako. Gamayyar ƙasashen yankin Sahel ta AES, wato haɗakar ƙasashen Mali, Nijar da kuma Burkina Faso, na ƙara zurfafa haɗin gwiwarsu da abokanan hulɗa na duniya a wani ɓangare na yunkurin ƙarfafa tsaro da cikakken 'yanci tare da samun dogaro da kai a fannin fasahohin zama a faɗin yankin. Malam Mustapha Kadi shine shugaban ƙungiyar da ke gwagwarmayar samar da makamashi mafi sauƙi a jamhuriyar Nijar, ya kuma yi mana ƙarin haske.
Wannan muhawara da aka yi a huskar makamashi da ma'adinan ƙasa kuma ta gayyaci ministoci na ƙasa biyu, sai in ce ƙasa Chadi da ƙasar Togo. Ministocinsu da wakilansu tare da su aka yi wannan muhawara domin su ma sun amince da wato hanyoyin da IS take ga ɗoka suna son su yi unhwani da su. To sai a ce su sun zo ne ba don suna cikin wato IOS ba. A'a, a harshen Faransanci ana ce musu kawai observer ne. Su sun zo ne kawai leƙo wato tahiyar IOS ya ne ake ninta.
Amma duk matakin nan da aka ɗauka tare da su, mafi yawa cikin duka wato tattauna da aka yi, kowa dai gurin shi ashe a nemo kuɗi a bunƙasa wato kamfanukanmu na lantarki domin su ci gaba. Kenan duk abin da fuskanci harkar lantarki da makamashi, to shine zai zama kawai unhwanin ƙasa.
Kalaman Malam Mustapha Kadi. Ma'aikatar kula da muhalli, kimiyya da kuma fasaha ta Ghana ta sanar da haramta haƙar ma'adanai a cikin gandun dazukan ƙasar a wani mataki da take ɗauka don kare sare itace da kuma rafuka daga bushewa. Wasu majiyoyin tsaro sun ce mayaƙan M23 sun fito kan titunan birnin Uvira da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo don fatattakar ragowar dakarun ƙasar, kwana guda baya da suka karɓa iko da wasu muhimman wurare na gabashin birnin da ke kusa da Burundi. Wasu ƙungiyoyin fararen hula na yankin sun ce an rufe wuraren kasuwanci tsawon kwanaki, sannan kuma ana ci gaba da jin ƙarar harbe-harbe. Majiyoyi daga yankin sun ce kimanin gawarwakin mutane 10 ne aka ɗauke a kan titunan birnin a tsakanin ranakun Laraba zuwa jiya Alhamis. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce za su gana da ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan, wato a birnin Geneva, sai dai bai bayyana ranar da za a yi wannan tattaunawar ba. Guterres ya bayyana hakan ne a lokacin zantawa da kafar talabijin ta Al Arabiya da ke Saudiya ta yi da shi a jiya Alhamis. Babbar jam'iyyar adawa a Tanzania ta ce sama da mutane 2,000 ne aka kashe lokacin tarzoma da ta tashi bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar, lamarin da ya sa ta buƙaci a sanya takunkumi ga jami'an gwamnatin ƙasar da ake zargi da aikata laifin. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya buƙaci ƙasashen ƙawance su ƙara kuɗaɗen da suke kashewa wajen samar da tsaro, yana mai cewa idan har Amurka da ƙasashen yamma, hakan zai kasance gwaji ne da zai tantance ko Rasha tana son zaman lafiya. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban na NATO ya ce duba da barazanar Rasha a Turai, dole ne mambobin ƙawancen su hanzarta ƙara yawan kuɗaɗen da suke kashewa wajen samar da tsaro domin kawar da irin yaƙin da aka fuskanta a yankin a zamanin baya. A wani jawabi da ya gabatar a Berlin na ƙasar Jamus, Rutte, wanda ya zargi Rasha da nuna kamar tana son zaman lafiya alhalin kuwa tana neman jan lokaci ne domin cimma burinta kana ta ci gaba da yaƙin, ya ce shugaban Amurka Donald Trump da gaske yake a game da kawo ƙarshen zubar da jini. Rutte ya ce yanzu ne ya dace a ɗauki mataki ganin yadda yaƙi ya riske su saboda Rasha ta sake kawo yaƙi nahiyar Turai. Yana mai cewa akwai yiwuwar ta iya kintsawa don ɗaukar matakin soji a kan NATO nan da shekaru 5 masu zuwa. A wannan Laraba jami'an Ukraine suka ce sun aike da kwaskwararren shirin kawo ƙarshen mamayar Rasha ga Amurka, wanda ƙari ne akan daftari mai kunshe da kudurori 28 da shugaba Donald Trump ya gabatar tun da farko.
To Isra'ila ta nana ta cewa wajibi ne a ƙwace dukkanin makaman da ke hannun Hamas ƙarƙashin yarjejeniyar ta shiga tsakanin su wadda Amurka ta gabatar, kalaman da ke matsayin martani ga tattaunawar guda cikin jagororin ƙungiyar Khalid Mashal da ke ganin dakatar da sayarwa ƙungiyar makamai ya kamata a yi maimakon ƙwacewa. Zainab Ibrahim ta sake dawowa, barka da shigowa.
Barka da aiki Azima, ban cikin ce ya wuri ba. To akwai wasanni da dama da aka buga jiya Alhamis. A nan Najeriya Rivers United ta doke Plateau United da ci 2-1.
Ƙarƙashin Premier Najeriya.
Haka idan muka koma ɓangaren Europa League kuma, Real Betis ta doke Dinamo Zagreb da ci 3-1, yayin da FC Midtjylland ta doke Genk da ci 1-0. Wato ci ɗaya mai ban haushi kenan. Ita kuwa Nottingham Forest ta doke FC Utrecht da ci 2-1, yayin da nata ɓangaren Ferencvaros ta doke Rangers da ci 2-1. Nan kuwa SC Braga ta doke Nice da ci 1-0, yayin da ita kuwa Maccabi Tel Aviv ta doke, wato ta samu ci ɗaya dai akan VfB Stuttgart da ta samu ci 4. To a yau kuma akwai wasanni.
Ita aka lallasa.
Ita aka lallasa, ita ta samu ɗaya, ita waccan kuma ta samu huɗu.
Haka kin san wato a rikicin siyasar Isra'ila ya jawo ita wannan ƙungiya bakin jini matuƙa. Zaki ga idan ta je tana wasa ana ɗaga tutocin Falastini ko kuma ana furta kalaman goyon baya ga Falastini wanda na karya gwiwar 'yan wasanta.
Sosai.
To a yau ma dai kamar yadda aka buga wasanni jiya, akwai da dama da za a yi a yau Juma'a. A ƙarƙashin Bundesliga, RB Leipzig za ta kece reni da Union Berlin da misalin ƙarfe 8:30. Ƙarƙashin Serie A ta Italiya kuma, Pisa da Lecce za su wato kece raini da misalin ƙarfe 8 da mintuna 45 na dare. Sannan a Ligue ta Faransa, Angers da Nantes za su doka da misalin ƙarfe 8 da mintuna 45 da dai sauran wasanni idan masu sauraro suka bibiya. To gobe ma dai Asabar akwai wasu wasannin da za a yi. Chelsea da Everton za su yi wasa da misalin ƙarfe 4. Liverpool da Brighton za su yi wasa da a daidai wannan lokaci, yayin da Burnley da Fulham za su yi wasa da misalin ƙarfe 6:30. Sannan Arsenal da Wolves za su yi wasa da misalin ƙarfe 9 da wato ƙarfe 9 kenan na dare. To tauraron Portugal da ke taka leda ƙungiyar Al-Nassr ta Saudiya, Cristiano Ronaldo, ya mayar da martani a game da matakin yin ritaya daga harkokin wasanni da Rui Patricio, mai tauraron wato mai tsaron raga a Portugal din yayi. Ronaldo ya jinjina wa mai tsaron ragar tare da yi mishi godiya akan ƙoƙari da kuma ci gaban da ya kawo ƙungiyar ta Portugal. Rui Patricio ya bayyana kenan a wasanni 108 da ƙungiyar ta Portugal ɗin ta buga, inda ya samu lambar yabo ta farko a shekarar 2010. To ƙungiyar ta Portugal da ta bayyana a shafinta na Instagram cewa Patricio ya sanar da kawo ƙarshen kasancewarsa harkokin wasannin ƙwallon ƙafa bayan shafa tsawon shekara 18 ana yi da shi. To Wilfred Nancy ya zama mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic na farko da ya rashin nasara a wasannin biyu wato farko da ya jagoranci tawagar, bayan da tawagar Roma ta zira wa kungiyarsa kwallaye 3-0 a karawar farko da suka yi a gasar cin kofin zakaran Turai ta Europa. To wannan dai na zuwa ne ƙasa da kwanaki 10 da fara jan ragamar ƙungiyar da ke cikin ruɗani. A ranar Lahadin makon jiya ma ƙungiyar ta Celtic ta sha kashi a hannun ƙungiyar Hearts a gasar Premier Scotland, wanda wannan shine wasansa na farko a matsayin mai horas da 'yan wasan tawagar. To Nancy ya kuma wato ya kama hanyar kafa wannan wato wannan mummunan tarihi ne a ƙungiyar bayan da ɗan wasan Liam Scales ya ci gida ƙwallo da kansa.
Ta gaishe da Zainab Ibrahim.